Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 69. Ma'u, kalli nan baki wata shawara in zaki iya ɗauka. Na faɗa ina kallon ta, ita ma sai ta goge hawayen tana kallo na. Kukanki da wani fushinki da ramar da kike yi, duk a banza ne a wajen namiji. In dai suka tashi ƙara aure, in ke ta gida baki haƙuri ba, wallahi sunan ki sori. A gari a kalle ki a wacce za a yi makishiya ta ki kwantar da hankali. Shi kuma yana yi miki kallon mai san kanta. Danginsa suna yi miki kallon ba a aure aka aure ki? Mafita ɗaya ce a gare ki, ki kwantar da hankalinki, ki dogara ga Allah. Ki kai ma Allah kukanki, shi ubangijin kowa ne mai share ma kowa kukan shi. Ki roƙe sa ya cire miki damuwa, ya baki dangana, ya baki juriya da haƙurin ɗauka. Sannan ki sani, dole sai kin toshe kunnuwanki da abin da zaki ji, ki nuna baki ji ba. Wanda kika ji ki nuna baki ji ba. Ki tsaya a matsayinki. Magana in bata shafe ki ba, ki zare kanki a ciki. Magana in dai ba ta tsallake hurumin da kika ga za a tozarta ki ba, kar ki sake ki tanka. Yanzu gazawar ki ake nema domin a samu damar yaƙa ki. In kika yi sakaci kaɗan, in ya auro ki zaki zama abar takawarta. Amma in kika rungumi haƙuri, wallahi zaki ci riba. Ki zauna da ita saboda Allah, sai kiga Ubangiji ya yi miki nasibin da har shi mijin naki zai dawo yana daraja ki. Ki duba da ni, ba irin abin da ban gani ba, amma ni haƙuri na jure. Gimbiya kishi take da ni murara, amma ban nuna mata na san tana yi ba. Kwanaki ya sa in sami da ita, amma ban faɗa ma kowa ba. Saboda yallaɓai ya yi min kara, ya kuma daraja ni. Ya nuna mata in ta ce za ta min rashin da'a, to kamar shi ta yi mawa. Me ya jawo min wannan darajan? Haƙuri na da nuna komai ba komai ba ne. Na san kishi da zafi, na san kishi na da raɗaɗi, amma dan Allah ki daure ki yi addu'a. Insha Allah za ki samu sauƙi. Samun sauƙin ki kuma shi zai baki damar da zaki zauna ki yi ma kanki tunanin mafita. Mafitan kuma shine haƙuri da kau da kai. Wata rana sai labari, Ma'u. Haka duk wata macen da aka yi wa abokiyar zama take ji da farko, amma in ta yi haƙuri wata rana sai dai ta tuna. Wannan gaskiya ne, in ji ya aina. Ya Bulki ma ta ce shawara mai kyau. Hayya Murja sai da ta ce na gama bata dukkan shawarar da za su bata. Ma'u sai sharar kwalla tana yi min godiya. Na ce yi wa kai ne. Amma na jaddada mata faɗa da miji ba nata ba ne. Ita ma uwar gidan nata tana yi ne saboda ta ga ta ɗaga hankalinta. In ta ga ta kwantar da hankalinta da kanta za ta daina. Dama ai kulawa yabawa. Ta ga ana yabawa ne shi yasa. Har na koma gida auren mijin Ma'u ya tsaya min a rai. Na tausaya mata matuƙa. Ba ita kaɗai ba, duk macen da za a yi ma abokiyar zama tausayi take bani. Mace ba ta sanin gwagwarmayar zamantakewa har sai an yi mata abokiyar zama. In shekaru 1000 zaki da mijinki in dai bai ƙara aure ba, to baki san zamantakewa mai cike da fafutuka ba. Mu da aka yi mu muke zaune da su. Mu kaɗai ne za mu iya faɗin irin fafutukar da muke yi a zamantakewar mu ta yau da kullum. Na daɗe ban cire abin a raina ba, kuma kusan ɗan uwa rabin jiki. Duk yadda nake jin haushin Ma'u, tausayinta ya danne haushin nata. Bayan kwana 2 na kira ta a waya na ƙara tausarta da ba ta shawarwarin da za ta riƙe su amfane ta. Tana kuka tana faɗa min, "Na gode Sadiya, na gode. Allah ya saka da alkhairi." Ba komai, yi wa kai ne Ma'u. Duk da haka dai zan yi miki godiya, duk da tarin abubuwan kin da na yi miki, ba ki riƙe ni ba. Matsala ta tunkaro ni kin nuna min ke ɗin ƴar uwata ce, ba ki min dariya kamar yadda nake yi miki ba in kin shiga matsala. Sai kika zaɓi ki jawo ni a jiki saboda mu gudu tare mu tsira tare. Na gode Sadiya, kin ƙara haska min rayuwa. Na gode, ina fatan ki yafe min duka laifukan da na yi miki. Sai da ta bani tausayi har sai da ruwa ya cika kwarmin idanuwa na. Na yafe miki Ma'u, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Muka yi sallama kamar ta yi min sujjada. Rayuwa kenan. Ban taɓa tunanin Ma'u za ta yi laushi haka ba. Sai gashi a cikin lokaci kalilan namiji ya birkita mata tunani. Namiji, namiji buhun ƙaya ne, mai sauya launi, gabansa fari bayansa baki. Lokaci bayan lokaci ina kiran Ma'u na ji yadda ake ciki. Zamantakewarta da alhajin nata dai sai a hankali. Tunda yayi niyyar auren nan sai yayi. Ita kuma Ma'u rashin hakurinta ya saka duk ta zube a wajen shi. Shi fa daman namiji haka yake in saka tashi ƙara aure. In baka haƙuri ba to zaka yi nadama ko kuma kaga ana yi. Kuma a yanda na lura, ita uwar gidan Ma'u tana yin komai da gayya ne saboda tura ma Ma'un haushi. Ko ramuwa take, wa ya sanan mata? Don Ma'u ta yi lokacinta, yanzu ne alƙadarin ta ya kare take girba abin da ta shuka. Ni dai haƙuri nake bata domin babu kamar haƙuri. Ba a yanzu za ta gari ba haƙurin ba sai nan gaba. In dai za mu yi waya da Ma'u sai na ji ta cikin kuka. Allah sarki, wallahi tausayinta nake ji. Saboda ni na san zafin kishi. Ga kuma ita abu ya haɗe mata biyu. Ga kishi ga ba zaman lafiya da miji. Dole ta yi kuka. Abin da ya bani mamaki, cikin lokaci kankani wannan rashin jituwar da ke tsakanina da Ma'u ya gushi. Har mantawa nake da ba ma jituwa. Ko ban kira ta ba, abu kaɗan za ta kira ni tana faɗa min.
Ni kuma na bata haƙuri domin shine kaɗai abin da zan iya faɗa mata. Sannan shawara haƙuri na da zafi, sai dai tana da riba a nan gaba. Tana kawo min ƙorafin cewa ranar da yake gidanta kusan raba dare yake yi waya ko chat. In ta yi magana sai ya ce bata isa ta hana shi yin waya ba. Ni ta ce mata ta yi haƙuri ta ƙyale shi, ta riƙa shigewa cikin ɗakinta. Bata ci ba balantana hankalinta ya tashi. Tunda ta faɗa min ba ɗakin ta yake wayar ba, ko falo ko cikin bedroom ɗin shi. Sannan ta ce baya magana da ita, ko gaishe shi da kira yake amsawa. Ya kuma je can kura ya karɓo yaransa, ya kai su gidan uwar gida. Da ita kawai yake shawara yanzu, ita ce ke kitsa masa komai a kanta. Duk na ce ta kauda kanta, dama yana yi ne saboda ta yi magana. To ta yi kamar bata ji ba kuma bata gani ba. Ni ko yallaɓai ban taɓa yi masa magana ba, sai ran nan yana gidana, ya ji muna waya. Duk da tashi ne daga falon saboda sirri na bai kamata ne waya yana wajen ba. Sai da na dawo falon ne jin bai tambaye ni ba. Na san halin shi, yallaɓai bai cika bin diddigi ba. Ni ce ma na faɗa masa Alhaji Mustapha zai ƙara aure. Kawai sai ya fashe da dariya yana faɗin, "Masha Allahu, ta uku fa zai yi kenan ko?" Ya faɗa yana kallo na. Sai kawai na gyaɗa masa kai ban samu zarafin magana ba. Kai, ya yi ƙoƙari da kyau. Gwara in kana da shi ka cike sunnan gaba ɗaya. Kawai sai ne jagale ina kallon yallaɓai, har wani dariyar nishaɗi yake yi. Yaushe ne bikin? Ban sani ba, na faɗa ina tsimewa. Sai ya sake kallo na yana min dariya. Haɗe ne ina kau da kai gefe kafin na ce, "Yallaɓai, ko kai ma kana shirin yin ta ukun ne?" Sai ya kalle ni kafin ya ce, "Don Allah ya kaddara min zance ba na so ne?" Har sai da na buɗe baki saboda mamakin sa. Ni fa da manta na sha jinin jikina, yallaɓai zai iya ƙara aure. In ma bai cike ƙofa ba. Kishi kike yi? Ba kiya so na ƙara auren ne? Tsaki na so na ja, amma sai na yi shi a ƙasar raina. Ai ni ka gama min kishi yayin labai. Duk wacce za ta zo daga baya ba za ta ɗaga min hankali ba. Ki ce wallahi, ya faɗa yana min dariya. Sai na ga mai da ni kamar wata shashasha. Hararsa ne ban sake magana ba. Ki rantse in yanzu na ce zan ƙara aure ba za ki ji komai a ranki ba. Ba zan ji ba, ba kuma sai na rantse ba. Kawai sai yallaɓai ya taso ya zo gaba na ya durƙusa. Ki ce wallahi ba za ki yi kishi ba. Sai kawai na kalle shi. Lura ne maganar ma nishaɗi take saka shi. Ba sai na rantse ba, to ƙarya ne. Ki ɗin ce ba za ki yi kishi ba? Ya faɗa har yana ja min kumatu. Na ture hannun shi kafin na ce, me yasa zan yi kishi? Na faɗa maka ni kaga mai min kishiya. Yanzu ai tsakaninka da gimbiyarka ne. Saboda kina so na Sadiya, shi ya saka zaki ji kishi na. Kamar zan yi magana sai na fasa, ganin ko na tanka ba zai ban magana ba. Zai ta tsokana ta ne yana yi min dariya. Sai kawai na kawai da kaina ban yi magana ba. Ciki na ya shafa kafin ya ce, "Bomboy, fito ka ga mamanka sarkin kishi." Da dai ya gaban kula shi ba sai ya koma wajen zaman shi. Daman aiki yake yi cikin system ɗin shi. Ya baro ya zo jin ta bakina. Ganin kuma na ɗaure fuska ya saka dole ya ƙyale ni. A cewarsa na zama jagwal, magana ma masifa ce da faɗa a wajena. Saboda ma yadda ban samu na faɗa masa matsalan Ma'u ba, na kama kaina. Sanin ina ma faɗa masa sai ya ce laifinta ne. Tunda namiji ne ba zai ga laifin ɗan uwansa ba. Mun yi waya da Ma'u kwana biyu. Ranar wata Laraba, yallaɓai ma ba gidana yake ba. Misalin 9 na dare sai ga Ma'u a gidana afa jajan cikin kuka. Sai da na ji gaba ɗaya hankali na ya ɗaga. Yallaɓai ya fita kenan ya zo ya yi min sallama. Ina tunanin ko gida bai kai ba lokacin da ta zo. Ɗaki na jata cikin tashin hankali ina tambayar ta ko lafiya? Na girgiza da take faɗa min Alhaji Mustapha ne ya ce ta bar masa gidansa, ya sake ta saki ɗaya. Sannan lamarin bai tsaya a nan ba sai da ya haɗa mata da mari. Gaba ɗaya farar fuskar ta gefen hagu ya tasa da shatin hannunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har da mari? Na faɗa ina cikin matsanancin tashin hankali. Ma uku kuka kawai take yi, ta ma kasa magana. Gaba ɗaya sai na ji ƙafafuwa na sun yi sanyi. Cikin jikina sai da na ji ya cure waje ɗaya ya motsa saboda tashin hankali. Me kika yi masa da zafi haka Ma'u? Na faɗa ina mai dafa kafaɗarta. Cikin yanayi na damuwa. Da kyar na samu ta tsagaita da kukan nata. Ta yi min bayani da cewa yau a gidanta yake, jiya ma haka. To a cewar ta jiya sai wajen 11 ya shigo gida, kuma ya shige wasu ɗakinsa. Ko da ta shiga yana ta waya, haushi ya saka ta fita daban masa ɗakin. Shine yau da ya dawo ya shiga ɗakinta, akan gadonta yana waya da budurwarsa. Ita kuma ranta ya ɓaci ta fusge wayar ta haɗa ta da bango ta fashe. Shine ya kifa mata mari. Ita kuma ranta ya ɓaci ta ta faɗin maganganu, shi ma yana faɗa. Daga ƙarshe ce ta bar masa gida ya sake ta saki ɗaya. Inna lillahi, Ma'u, me ya aike ki? Me saka kika biye masa? Haba Sadiya, akan gadona na sunna zai kwanta yana min waya da budurwa? Na yi magana yana ce min ai ba budurwa bace matarsa ce tunda saura wata ɗaya auren su. Ni kuma raina ya ɓaci na fasa waye shine ya mare ni.
Sadiya bai ishe shi ba sai da ya ce ya sake ni. Ni fa wai Alhaji ya saka ni fa Ma'u. Ta faɗa cikin guncin kuka. Gaba ɗaya sai na ji kaina ya sara. Ba ni aka saka ba, amma na ji sakin nan a raina. A raina ina tunanin yadda Alhaji Mustapha ke son Ma'u, yana ririta ta. Yau ita ce ya sake ta saboda wata mace? Macen ma da bai aure ta ba? Lalle duniya juyi juyi na gaba ya koma baya. Lallashin da nake yi, amma ni kaina na rasa kalaman bakina. Lamarin ya dake ni. Na ji abin a cikin raina, na rasa yadda zan yi da Ma'u. Kuka kawai take yi, lamarin akwai cire da bakin ciki. Namiji ya sake ka saboda wata mace. Macen ma bata ma shigo gidan ba. To in ta shigo kenan sai abin da ya gaba. Ni kaina kamar in yi kuka, idanuwa na hasin kada, hawaye sun taran min a kwarmin idanuwa na. Abin da Alhaji Mustapha ya yi zalunci ne kuma rashin adalci ne. Akan gadon aurenta, tsakani da Allah ya kyauta kenan. Sai na fahimci so kawai yake damun ya ga yadda Ma'un za ta yi ne. Duk inda nake cewa ta yi haƙuri, sai na ji hakan da ta yi ta yi daidai a wajena. Kuma ta san mutuncinta, amma mara ne da ta bari aka yi shine kuskurenta. Sannan me ya saka ta fasa masa waya? Da ta yi masa magana bai ji ba sai ta ban masa ɗakin. Duk tsiyari ba kwana zai yi yana wayar ba. Kai, gaba ɗaya na girgiza da lamarin nan. Jikina ya yi sanyi matuƙa har na gaza wajen lallashin Ma'u. Na bar Ma'u a ciki na fito falo. Baby ta yi bacci, Jidda ce kaɗai ba ta yi bacci ba. Amma na kora ta ɗaki. Daman tana falonsa tana karatu ne. Jidda fa bata yadda ta zaman gida a banza ba. Ko da yaushe cikin duba littattafanta na makaranta take. Na zauna na rasa mafita. Wa zan kira a daren nan? Har na yi tunanin kiran ya aina sai na fasa. In na tunanin Ɗorayi sai na ji gwiwata ta yi sanyi. Duk wanda zan kira yanzu wataƙila ma sun kai ga kwanciya kan na ɗaga musu hankali. Yallaɓai na ji shawarar na kira shi ta kwanta min a zuciya. Har na ciro waya a caji zan kira shi sai na fasa. Tun yana gidan Gimbiya bai dace na kira shi ba. Ko ba domin komai ba, akwai sirrin da bana so ta ji. Shawara na tsayin ni da zuciyata akan da safe sai na kira shi. Da haka na koma ciki na samu Asma'u har lokacin tana da kuka. Nan fa na zauna ina ta bata haƙuri. Na san lamarin akwai ciwo. Amma ta yi haƙuri zuwa da safe sai mu ga yadda za mu yi ta koma gidan mijinta. Ba zan koma ba Sadiya, Allah na gama zama da shi tunda har zai iya wulaƙanta ni akan wata macen da bai aura ba. A'a Ma'u, ba za a yi haka ba, za ki koma gidanki. In ba ki koma ba ta yi riba kenan. Kin bari wata macen da bata ma shigo ba ta kore ki daga gidan mijinki da 'ya'yanki. Na gama faɗa ina bubbuga bayan ta alamar lallashi. Duk ma abin da ya faru ai shi ya so haka Sadiya. Tunda ya ɗauko maganar auren nan ba irin cin kashin da Alhaji bai yi min ba. Ina ta kau da kai. Saboda kin ce ne ya haƙuri. Amma yau ya ƙure ni har da mari fa. Sannan ya ce min ya sake ni na ban masa gida. Ni Ma'u, ni ce wai namiji ya sake ni kuma ya min korar wulaƙanci? Sai ta sake fashewa da kuka. Tabbas an yi mata tozarci. Duk da dai shi ma ina tunanin cikin ɓacin rai yayi sakin. Amma dai abin da ya bai kyauta ba. A yanda nake jin zuciyata in ni ce kai min wannan tozarcin, wallahi ba ma zan tsaya a kusa ba. Tafiya zan yi inda sai ka fara kuka kafin na dawo. Ni a tunanina ko na ce a hangena, saki shine ƙarshen tozarcin da namiji zai yi wa mace saboda zai ƙara aure. Amma ba zan ce ma ukar ta koma gidanta ba, sulhu ake nema. Gidanta daban nawa gidan daban, haka zalika zuciyarmu ba iri ɗaya ba ne. Amma ni kan ba zan zauna kamar ni kama da banza ba. Duk da haka tunda ta zo wajena da kukanta, sai na tabbata an kwatar mata ‘yancinta. Da alhajin ya zube min a idona, ina ganin sa da ɗan kima a baya. Amma a daren na ji gaba ɗaya na daina mutunta shi. Mun kai wajen misalin ƙarfe 2 dare ina ba wa Ma'u baki a ɗaki na muka kwana ni da ita. Saboda na gabata ma cikin nutsuwarta. Tana fashin sallah ai, da na saka ta mun yi tsayuwar dare akan Alhaji Mustapha. Amma ni sai da ni raka'a biyu sannan na kwanta. Duk da nauyin ciki na amma ina ƙoƙarin yin sallolin dare. Tun na riga na saba. Ina da tabbacin Ma'u ba ta samu bacci a daren ba. Duk lokacin da zan farka idanuwan ta biyu. Baiwa Allah ta bani tausayi. Ni ma ina shiga haka a baya, kuma na san yadda mutum yake ji a zuciyarsa. Na so na zauna ni ma ban yi bacci ba na taya ta jimami da ban baki. Amma ina bacci barawo ya sace ni, sai asuba na farka, har ma mun kusa makara. Ina idar da sallah na fita zuwa ɗakin sujidda. Ganin Ma'u ta samu bacci, can na je muka yi azkar da karatun Alƙur'ani. Sai bakwai saura na baro ɗakin, na bar su ɗan ƙara rintsawa. Tunda ba zuwa makaranta yanzu, mukan kai 11 ma ba mu tashi ba. In bayan laɓe na gida ba ne in zai fita da wuri. Falon na dawo na cire wayata a caji, ta daɗe da cika tun jiya, amma na manta ban cire ba. Yallaɓai na kira. Sai da ta shiga ma na ga kamar yayi safe da yawa. Ina ma wannan tunanin na ji ya ɗaga wayar. A muryarsa na fahimta kamar yana bacci ne na tashe shi. Sadiya, me ya faru? Ya faɗa da sauri. Allah sarki bawan Allah, shi ma hankalin shi ya tashi ganin kirana a wannan lokacin. Ina da ciki, fargabarsa kai ya zo wani abin ne ya faru mara daɗi. Ka kwantar da hankalinka ba komai.
Na faɗa cikin kwantar da murya, ina jin ajiyar zuciyarsa. To ina kwana? Wallahi na tsorata da na ga kiranki. Saboda ya san ni ba mai damunsa da waya bace in har yana can gidan. In kuma ya ga na kira to ba lafiya. Kai kaɗai ne a inda kake? Na tambaye shi, sai ya ce shi kaɗai ne, Gimbiya tana can ɗakin yara. Me ya faru ne? Ya sake tambaya ta kamar bai yadda da cewa wani abu ya faru ba. Jiya ne bayan fitarka sai ga Ma'u ta zo min cikin kuka. Alhaji Mustapha ya sake ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin saki kuma? To ai har da marin ta mai yallaɓai. Mari? Ya maimaita cikin sigar tambaya. Ware kuwa? Ya ce ta bar masa gidansa a daren. Subhanallahi. Me ya faru tsakaninsa haka? Ka taho gida in ba damuwa, yanzu sai mu yi maganar. Nan da nan ya ce min gashi nan zuwa. Bayan mun kashe wayar kawai na zo na ina tunani, rayuwa kenan. Yau wai ni ce Ma'u ta zo min da matsalar ta. Yau ina sai Murjan, ina sa Anti Bahijjan, ina su Shema'u. Yau duk ba za su yi mata amfani ba. Dole dole ta dai jininta ne zai yi mata wani amfani da take ganin ni ban isa ba. Kuma inda ta zo ta faɗa min, wallahi sai Alhaji Mustapha ya roƙi gafaran Ma'u akan wannan cin zarafin da ya yi mata. Zuciyata sai ta fara zafi, ina jin wani raɗaɗi daga ƙasan zuciyata, kamar ni aka yi mawa. Na yadda akwai jinin Ma'u a jikina. Shi ya saka yake motsawa akan ta wani abu ya same ta. Ina nan zaune a falon Sajid da sama da mintuna 40 har yallaɓai ya shigo gidan. Shi ma dai ya nuna damuwarsa a saman fuskarsa. Na zauna na zayyana masa duk abin da ya faru. Na ƙara da faɗin. Tun jiya da ta zo take kuka. Ta ce ba za ta koma ba tunda ya tozarta ta. Ba ta yi bacci ba sai da safen nan. Ba ganta ba gwanin ban tausayi. Gaskiya bai kyauta ba. Haba, da hankalin shi me ya saka zai yi haka? Yallaɓai ya faɗa kai tsaye. Shi ma ai ya san gaskiya. Kowa kuma ya ji wannan magana sai ya ce bai kyauta ba. Kuma akan gaskiyarta ta yi magana. Akan gadon ta fa je yana yin waya. Shine ta yi magana ya yi mata wannan wulaƙancin. Na faɗa cikin bayyana jin haushi na. Shi ya saka ni ce miki bai kyauta ba. Ya kuma nuna ko auren yayi ba zai yi adalci ba. In ba wawanci ba, me yasa zaka zo cikin gida kan gadon ku na sunna? Kana waya da wata mace da baka riga ka aura ba. Kinan ita ma ka nuna mata matarka bata da daraja a wajenka. In ta shigo gidan za ta iya taka ta yanda ta ga dama. Tunda kai ka bata dama haka. Gaskiyar magana kenan. Na faɗa ina kallon yallaɓai ina murmushi. Shi ya saka nake son yallaɓai ta wani fanni. Akwai shi da faɗin gaskiya komai ɗacin ta. Ita kuma rashin kyautawar ta ɗaya, me yasa za ta fasa masa waya? Da ta yi masa magana bai ji ba, da ta ƙyale shi ta bin masa ɗaki. In ta yi haƙuri zai wuce, har kuma wata rana ya dawo yana jin kunya. Duk abin da yallaɓai ya faɗa gaskiya ne. Nan na zauna ina faɗa masa wasu abubuwan da suka faru a baya. Ya jinjina kai yana faɗin, duk laifin shi ne a matsayin shi na magidanci, bai zama adali ba. Ai ba ce in zaka ƙara aure ka tozarta matarka ta gida ba. Ita kuma in ta nuna damuwarta ba ta yi laifi ba, mijinta ne zai ƙara aure. Kuma tana daidai da ta nuna kishinta a fili, sai dai kuskuren ta ɗaya. Me saka ba ta yi kishin cikin ilimi ba? Ta yi kishin da ta yi ma da mijinta hankalin shi. Shi kuma ganin tana kishi ne ya saka yake yin duk abin da ya yi. Inda a ce ta yi masa kamar bata san ma yana yi ba, da tuni bata kai su ga haka ba. Ta yi koyi da ke mana. Na san kina kishi na, amma kishin mimmiƙe yake yi min. Sai da na dawo ina jin kunyarki. Cikin ruwan sanyi kika saka na gane bani da wayo. Ya ƙara shi faɗa yana kallo na. Yadda na ga bai dariya ba ne na gane ba wasa yake yi ba. Sai da na harare shi sannan ya min murmushi yana faɗin, ai gaskiya ne. Kishin mata masu aji kenan. A gasa namiji ta ruwan sanyi da zai zo yana ba da haƙuri da kanshi. Shiru ne ban yi magana ba, domin ni kaina ai ya gasa min aya a hannu. Kawai dai ana kawai da kai ne a zamantakewa. Mun tattauna da shi sosai, daga ƙarshe ya ce mu karya sai mu tafi tare da shi har da Ma'u. Nan kuma take kira Alhaji Mustapha ya ce za mu tafi gidan Ma'u nan ba da daɗewa ba. Ko kunya yana faɗa mai yallaɓai sun samu matsala jiya bata kwana a gidan ba. Yallaɓai ya ce ya sani, gidansa ta kwana, tare za mu taho. Ya ce yana gidan Hajiya Zainab amma zai taho nan gidan Ma'un yanzu. Ka ji mun munafiki, wato saboda ita Hajiya ta san Ma'un bata nan shi ya saka ya je can ya kwana. Na faɗa cikin jin haushi. Tunda din na ji wayar da suka yi a speaker ya saka wayar lokacin da ya kira shi. To me laifin shi? Matan shi biyu bai kamata ya kwana gwauro ba. Wata uwa harara na jefi yallaɓai da shi sai ya fara min dariya yana faɗin. Daga magana? Ya haƙuri ba ni na karzo min bara ta ya aka bani. Saboda haushi ban tanka masa ba. Yanzu yanzu yana magana kamar zai yi gaskiya a lamarin shi, amma kuma yanzu yana so ya san kai a lamarin shi. Tare da shi muka dafa ruwan zafi, shi ya soya makwai. Babu da sai ya fita ya siyo, kafin ya dawo Ma'u ta tashi. Na saka mana ruwan ayi ta yi zafi, na ce ta yi wanka mu karya. Yallaɓai ya zo za mu tafi can gidan nata gaba ɗaya. Sai da ta yi wanka ni ma na yi, kaya na bata ta saka, ni ma na zurma doguwar riga ta mai kama da buhu ta bakin yallaɓai. Bujin bujin ga ciki na a gaba ina tafiya a tale. Yallaɓai na falon can naje na same shi, muka karya.
Ita ma ciki na kai mata nata saboda ta samu sakewa. Sai da za mu tafi na tada su Jidda suna ta bacci, na ce mata za mu fita. Ta yi musu wani abin su karya da shi ita da bebi. In kuma za su sha ne ga su ga gidan nan. Mu mun fita zuwa gidan ummansa a Sama'u. Yallaɓai ya ɗauke mu a motar shi. Sai da muka ɗau hanya ne suka ƙara gaisawa da Ma'u, yana ba ta haƙuri. Sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Baban su Jidda saki na faye akan wata mace." Ki haƙuri, yayi kuskure kuma za mu faɗa masa. Kuma wallahi sai ya biya marinta da yayi. Na faɗa a fusace. Sai yallaɓai ya kalle ni kafin ya ce, "To, ya biya ta, ko rama marin nata za ta yi? In ta kama ba?" Sai yallaɓai ya girgiza kai. Hankalin shi na wajen tuƙi ya ce, "Ma'u, kar ki biya wannan ‘yar uwar taki. A kusa take, kin dai gane." Ba wani a kusa nake sai gaskiya, ai ba zai mari banza ba. To na ji bai mari banza ba. Dama ai ya san bai kyauta ba, kuma ina da tabbacin yanzu haka yayi nadama. Daga baya kenan an yi sadaka da bazawara. Hamma Usai da ta yi dariya, shi ko yallaɓai kallo na kawai yake yi. Ya girgiza kai ganin yadda na haƙiƙanci. Alhamdulillah, to yan Tsakar Gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 70. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.